نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Idan yaro ya fara zama ko rarrafe, wai haka ne sai an yi masa sadaka? Za a iya ba wanda ba musulmi ba wankin tufafi, kuma idan ya wanke a sa a yi sallah? Na ga yarinya ina so, tana kula da sallah, amma kuma akwai yawan yawon talla. Na iya aurenta? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
فبعود مين غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai tunatar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci. Inda a yau Malam zai mana bayani akan babban laifi na 50, wato cutar musulmi da kuma zagin su.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata sa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 50 cikin jerin gwano na manyan laifuffuka da Al'imamu Zahabi yake zanawa a cikin wannan littafi na Kaba'ir shine cutar da musulmi da kuma zagin su. Wanda Mala ya zubo ayoyi tili da hadisai a cikin wannan babi waɗanda suke haramta mutum ya zama macuci, cuci wancan a mutuncinsa, ka cuci wancan a dukiyarsa, ka cuci wancan a rayuwarsa, cuta dai ta kowace fuska, da cin fuska, da wulaƙanta jama'a, da bin diddiginsu da bincikensu, wanda Malai ta zubo ayoyi da hadisai. Daga ciki akwai ya kawo aya ta 58 cikin Suratul Ahzab da Allah ke cewa lazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati, wanda suke cutar muminai maza da mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da abin da suka aikata ba, faqad ihtamalu, sun ɗauki buhutani, wa ithman mubina, da kuma sabo a fili. Sannan ya kawo cikin Suratul Hujurat aya ta 12, wala tajassasu, kada ku dinga binciken mutane, wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada ɗayanku ya dinga wa ɗayanku giba, kada shashinku su dinga yi wa shashinku giba. Sannan ya kawo cikin Suratul Hujurat aya ta 11, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Allah ce ya ku masu imani, kada wasu mutane su dinga wasu mutane ba'a, mai yiwa su fi su alheri. Haka nan mata kada su dinga wa uwansu mata ba'a, mai yiwa su zama sun fi su alheri. Sannan ya kawo cikin Suratul Humazati aya ta 1, wailul likulli humazatin lumaza, ba ne ya tabbata ga dukkan mai zumɗe, mai raɗa, mai ɓata mutane, mai cin mutuncinsu. Sannan ya kawo hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito da Abu Dauda da Tirmidhi da Imam Ahmad, daga hadisin Nana Aisha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sharran nasu manzilatan inda Allah, hakika mafi sharrin mutane matsayi a wajen Allah man wada ahun nasu ittika a foshihi, wanda jama'a suka guje shi saboda kyamar sharrinsa da alfasharsa, saboda muguwar alfasharka jama'a yasa suke gudunka. To wannan duk mutumin da ya kai wannan matsayin cewa abin tsoro ne, jama'a suna gudunsa kawai saboda gudun sharrinsa da gudun alfasharsa, to ya zama mafi sharrin mutane a wajen Allah. Da ya kawo hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, yana ji a cikin silsila sahiha cewa Allah ta'ala yana ƙin mai alfasha mara kunya. Inna Allah ya bughidul fahishal bazi'a. Allah yana ƙyamar ko yana ƙin ko yana jin haushin mutumin da yake mai alfasha kuma fitsararre. Sannan ka hadisi wanda Abu Dauda Ɗayalis ya rawaito, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikinsa, ibadallah, inna Allah wada al-haraja illa man iqtarada irda akhihi wa zaka allazi harija aw halaka. Allah ya ɗauke kunci sai wanda ya ɗauki bashin mutuncin ɗan uwansa musulmi, wannan shine wanda ya shiga kunci ko ya halaka. Sannan ka hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullul muslimi alal muslimi haram irduhu wa maluhu wa damu attaqwa hahuna bi hasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akahu al-muslim. Yace dukkan musulmi akan musulmi haramun ne da mutuncinsa da dukiyarsa da jininsa. Taƙawa tana nan, sai nuna ƙirjinsa. Yace ya isa mutum sharri ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Na ka hadisin da yake cewa dukkan musulmi akan musulmi, dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya tabar da shi, kada ya wulaƙanta shi. Ya isa mutum sharri ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Musulun ya rawaito. Sannan ya kawo aya cikin Suratul Nur ta 19, Da Allah yake cewa innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu, waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani, fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi duniya da lahira. Sannan ka hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi kawai fasikanci ne kuma ya ƙasa kafirci ne. Ashe yau ana cikin fasikanci da kafirci, saboda in banda zage-zage da kashe-kashe ba abin da yake yaɗuwa tsakanin jama'a. Ne ka hadisi na Muslim, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, ba zai shiga aljanna ba wanda maƙocinsa baya aminta da kwanciyar hankali daga sharrance-sharrancensa da kuma irin wato zaluncinsa. Sannan ka hadisi a Bukhari da Muslim da ya ce wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi bai imani ba. Haka cewa ya Rasulullah, ya ce wanda maƙocinsa bai amince wa cutarwarsa ba. Sannan kuma wani hadisin yake cewa ba zai shiga aljanna ba wanda maƙocinsa bai amincewa zaluncinsa da kuma sharrinsa ba. Sannan kuma ka hadisin da yake cewa wanda ya imani da Allah na lahira kada ya cuci wanda suka yi makotaka da shi, kowace irin makotaka, ta kusa ko ta nesa, ta gida ko ta kasuwa ko ta wajen sana'a ko ta bin layi ko ta tafiya ko ta ina ce, ko a cikin jirgi ne ko a mota da sauransu. Haka ne ka wani hadisin da ya cewa wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya kyautata wa makocinsa. Sannan ya kawo hadisin Abu Yahaya Maula Ja'ada yake cewa ya ji Abu Hurairah yana cewa aka ce ya Rasulallah, wata mata ta kasance tana tsayuwar dare tana azumin rana, amma a harshenta akwai fitsara, tana cin mutuncin jama'a, salida ce, mara kunya ce, mai cin mutuncin jama'a ce da harshenta. Manzo Allah ce babu alheri a cikinta, ya wuta ce. Manzo Allah sai ce ku dinga ambaton kyawawan ayyukan matattunku, ku kame gabarin munanansu, domin sun riga sun tafi lahira. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi da'if, duk da kuwa Imamu Hakim ya inganta shi, Imamu Zahabi ya muwafaka da shi, amma hadisi ne da'ifi saboda samun wani Imran bin Anas al-Makki munkarul hadis a ciki, kamar da shi Albani ya cin da'iful Jami. Sannan ya rawaito hadisi daga Abi Zar yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya ce ma dan uwansa kafiri ko ya ce ma makiyin Allah ko ba haka ba ne, za ta dawo kansa, shine kafirin shine makiyin Allah din. Bukhari da Muslim suka rawaito. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da aka yi Isra'i da ni na wuce wasu mutane suna da dogayen farata, faratan nasu ma an yi shi ne da tagulla, suna yakushin fuskar su da kirazan su da shi. Sai na ce su waye waɗannan Jibrilu? Sai ce masu cin naman mutane ne, suna faɗa cikin mutuncinsu. Wannan hadisi shi ma Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Ahmad daga hadisin Anas, yana jin a cikin silsila sahiha. Hakanan akwai hadisi da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin mugayen laifi mutum ya zagi mahaifansa. Aka ce ya Rasulullah, yaya mutum zai zagi mahaifansa? Ya ce na'am, ya zagi baban wani shi ma ya zagi babansa, ya zagi baba wani shi ma ya zagi babarsa. Bukhari da Muslim suka rawaito. A wani lafazin ya ce yana daga cikin kaba'ira mutum ya la'anci iyayensa. Aka ce ya Rasulallah, ta ƙaƙa mutum zai la'anci iyayensa? Ya ce ya zagi baban wani shi ma ya zagi babansa, ya zagi babarsa shi ma ya zagi babarsa. Kaga kowa kenan ya zagi babansa da babarsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada musulmi ya jefi dan uwansa da fasikanci ko da kafirci face sai ya dawo kansa. Idan dan uwan nasa ba kafirin ba ne ba fasikin ba ne, to shine zai koma kafiri ya koma fasiki, domin shi ya hukuncin kuma kansa ya dawo. Bukhari ya rawaito wani hadisin. Sannan ka hadisin da cewa kada ku zagi matattu domin sun riga sun shuɗe zuwa ga abin da suka gabatar, in alheri ne sun tara, in sharri ne ma sun tara, don haka zagi ba zai wani amfani ba. Bukhari da Abu Dauda da Nisa'i da Imam Ahmad da Darimi suka rawaito daga hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Da haka wannan babi gaba ɗaya Al-Imam Zahabi yana jan hankalinmu da waɗannan ayoyi da hadisai kan mu kiyaye mutunci da dukiya da jinanan ƴan uwanmu, mu zauna da kowa lafiya. Allah ba mu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawar makoma.
Amin malam. Malam, tambayar mu ta farko a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ta fito ne daga wani mai sauraro da yake cewa akar mukalla, yanzu haka ina da wani mara lafiya da nake jinyansa, an hana shi taɓa ruwa, yaya zai yi kenan wajen yin ibada?
Idan larura ta sa mutum ba zai taɓa ruwa ba saboda dalilai guda uku. Na farko, saboda ba shi da lafiya, taɓa ruwan zai iya jinkirta warkewarsa. Sannan na biyu, ba shi da lafiya, taɓa ruwan zai iya kawo masa ƙaruwar ciwon, ko kuma ba shi da lafiya, taɓa ruwan zai iya kawo masa faruwar ciwon, Ko jinkirin warkewar ciwon ko kuma ƙaruwar ciwon, duk ɗaya daga cikin ukun nan, ko caɓewar abin. To duk wannan ya halasta mutum ya yi taimama ya ta yin sallah har zuwa lokacin da zai samu lafiya. Saboda hadisai da aka samu guda biyu, ɗaya wani sahabi ya ji rauni kuma ya samu janaba, ya tambayi sahabbai suka yi fatawa, wanda fatawar kuma ta ce lalle sai ya yi wanka. Sakamakon yin wankan ya rasu, kuma aka nuna aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya musu faɗa akan wannan hukunci da suka yi, wanda ɗanyen hukunci ne wanda ya kai ga mutuwar wancan mutum. Haka kuma akwai hadisin Amr bin al-As wanda shi ma ya samu janaba amma sai ya taimama saboda tsoron sanyi kada ya kai shi ga nakasa ko mutuwa. Amma sahabbai sun fahimci haka suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da wancan sahabi yayi. Annabi ya kira shi ya tambaye shi, shi kuma ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama amsa cewa hakan ta faru, amma ya ji tsoro kada ya wanka ta kai shi ga mutuwa ne, kuma ya tuno Allah yana cewa Alkur'ani wala taqatulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sakamakon wannan hujja Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato karɓi wannan uzuri na wannan sahabi wanda ya zama hujja da aka kafe da ita. Saboda haka dan uwanka zai ta amfani da taimama har zuwa lokacin da zai warke. Da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa guri mai tsarki shine alwalan musulmi idan bai samu ruwa ba ko da shekara 10 ne. Idan ku ya samu ruwa ya ji tsoron Allah ya amfani da shi. Wannan ku samun ruwa ya dangana ga wato samun ruwan da kuma samun ruwan amma za a iya halaka ko za a iya cutuwa idan aka yi amfani da shi.
Akram kallah, ya ake yin taimaman nan ne? Da yawa mutane suna tambaya.
To taimama abu biyu ne rak, ba wani abu ne mai yawa ba. A daki ƙasa da tafin hannu, a goga a fuska, a kuma goga a tafin hannu. Iya nan ma ya isa, don shine farilla.
Na'am.
Wasu kan ce sai an zo gwiwa hannu, amma wannan ba hadisi ne da yake marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisin Ammar bin Yasir wanda Bukhari da Muslim ya rawaito shi kadai ya isa taimama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa ya ishe ka ka buga hannunka akan ƙasa ka shafa fuskarka da tafin hannunka.
Na'am. Wai haka ne idan yaro ya fara zama ko kuma rarrafe ana so a yi sadaka? Daga Ummi Funtuwa, jihar Katsina.
To a shari'a dai babu wata sadaka da ake ma yaro don ya isa rarrafe ko ya isa a jan gindi ko tashi ya tafiya. Na ga wani al'ada ce kawai ake yi, watakila ana godiya ne ga Allah ganin cewa yaro, dan wasu daga nan sai ka ga ba su iya tashi din ba. Wani yaron sai ka ga ba zai tashi ba har mutuwarsa ba zai iya miƙewa ba. To amma dai wannan ba wajibi ba ne, amma aka yi sadaka don godiya ga Allah yaro ya fara rarrafe, wannan ba laifi aka yi ba, amma ka a mai da shi addini ko al'ada ko wajibi.
Na'am. Wannan kuma ya ce za a iya ba wanda ba musulmi ba wankin tufafi, kuma idan ya wanke a sa a yi sallah da su?
To wanke tufafi ba cikin sharaɗin gusar da najasa sai musulmi ko sai an yi niyya. In dai har zai gusar da najasar da ke jikin tufan ya wanke su su wanku, ai duk ɗaya ne da tufafin da musulmi ya wanke da wanda ba musulmi ne ya wanke, matuƙar dai wankin ya samu shine an gusar da najasa da dauɗa shi kenan.
Masha Allahu. Sai tambayar da ta fito daga Zubairu Abubakar Babban Gida Watari, da ya ce akramakallah ya ga yarinya yana so ya aura, tana kula da sallah sosai amma kuma ko da yaushe tana wajen yawon talla. Ya ce ya iya aurenta kuwa?
To tun da ka mata shaida akan cewa tana kula da sallah sai ka duba dalilin tallan. Mai yawa mareniya ce mahaifinta ya rasu, ta hanyar tallan nan take samun abin da za ta ci ta sha ta kare mutuncin da kake gani haka ce kana so. So da ka da ka aure ta maganar talla ya ƙare. Mai yiwuwa in ka bincika za ka ga akwai larurar da ya sa take yin talla. So da haka shi talla dama babban illarsa shine a tsallake tallan abinci a koma tallan kai. Maimakon mace tana tallan a sai abinci kuma ƙarshe ta koma tana tallan kanta. Wannan shine mafi hatsari a wajen talla. Da kuma cewa talla tana kashe karatu, domin lokacin da za a tafi tallan mafi yawa a lokacin kuma ake tafiya makaranta. Amma ka bincika ka ga cewa mahaifinta ne ya rasu ko talauci ne ya faɗa musu, ba abin da za su ci su sha su sutura su yi magani su biya kuɗin makaranta, ta dawo daga makaranta take talla ko mai kamun kai ce, to sai ka aure ta domin ka hana ta ma tallan, domin ka ƙara cika kamalarta da mutuncinta.
Na'am. Wannan ya ce matarsa abubuwan da take aikatawa babu kyautawa a ciki. Ya ce ya yi mata faɗan, ya yi mata faɗan amma ta ƙi. Ya ce zai iya ƙyale ta kawai ta yi?
To abubuwan kala uku ne, akwai abin da ya shafi tauhidi da haƙƙin Allah, ma'ana shirka take yi. Kaga wannan baka ƙyale ta ba domin an hana mace ta yi shirka, kuma yana daga cikin abin da zai iya kashe aure in mace ta zama mushrika aka yi mata wa'azi ta ƙi.
Ko kuma ya shafi haƙƙinka kai, wato tana yin zina kenan, tana shiga haƙƙinka, tunda ka ci abin yana da muni baka faɗi kalarsa ba. In ya shafi haƙƙin Allah, ma'ana tana shirka ba ta da tauhidi, ko ya shafi haƙƙinka tana zina ba ta da kamun kai, to a nan guri biyu ba za ka ƙyale ba. Amma in ya shafi cewa a makara ba a yi ma girki ba, kana son a yi kwalliya ba a yi ba, da sauran waɗannan abubuwan da ya shafi haƙƙinka ko ba wani abubuwa ba ne za ka iya haƙuri, to nan kana iya haƙuri ka ƙyale ta, a yau da gobe za ta yi hankali watakila ta gane. Amma ba ta sallah tana shirka, wannan kaga ba a ƙyale ba don haƙƙin Allah ne. Ko ba ta da kamun kai tana zina, kaga wannan ba a ƙyale ba. Amma in ya shafi abu ne na kyautatawa a rayuwa, ba abinci baya daɗi, ba ta da tsafta, ba ta da kwalliya, ba ta iya magana ba, duk waɗannan abubuwa kana iya yin haƙuri domin watakila yau da gobe Allah sai ya sa ta gane, ta fahimta kuma ta gyara.
Na'am. Wannan kuma ta ce, Malam, ni yawan faɗuwar gaba ce take damuna, daga Maryam.
To faɗuwar gaba iri biyu, akwai ta halitta, akwai ta ɗabi'a, akwai kuma ta wani abu da mutum ya tsorata da shi yau da gobe. Idan wato haka kawai ba wani abin fargaba ne ba, halitta ce kawai mutum yake ta faɗuwar gaba, sai mutum ya ta karanta addu'o'i, hasbunallahu ni'mal wakilu, ya qayyum bi rahmatika nastaghithu, da yawan karatu alkur'ani da salatin annabi da nafilfili da karanta tarihin magabata har ya ɗauke ma hankali tunda ya zama ciwo. Wanda kuma wani abu ya sa a gabansa tsoro ne, kana tsoron kaza, kana tsoron kaza zai faru, wanda ya ga duhu sai ya birgita, da ya ga shi kaɗai ne sai ya razana, da ya ga wani ya taho sai gabansa ya faɗi. To wannan cirewa za ka yi ka sa tauhidi da dogaro ga Allah cewa babu wani mutum mahaluki kowaye wanda ya isa ya cutar da kai ko ya amfanar da kai in ba Allah ne ya yarda ko ya amince ba ko ya zarta ko ya ga dama ba. Saboda haka ka ƙara dogaro ga Allah, ka ƙara imani da ƙaddara. Ihfazillah ya hafazuka, ihfazillah tajid tujahaka, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ka sa wannan a ranka cewa ka kiyaye Allah ya kiyaye ka, kiyaye Allah ka same shi gaba gare ka. In za ka yi roƙo ka roƙi Allah, in za ka nemi taimako ka nema daga Allah. Kuma kasancewa al'umma da za ta taru gaba ɗaya a kan su amfane ka da wani abu, ba za su iya amfana ka ba in ba Allah ne ya rubuta amfanin zai same ka ba. Haka nan da za a yi taron dangi duk duniya gaba ɗaya akan mitin ake da shawara akan a cutar da kai, idan Allah bai kaddara wannan cutuwar za ta same ka ba, ba za su iya cutar da kai da komai ba. Alƙalami ya bushe kuma an naɗe takarda.
Masha Allahu. Wannan ya ce, an ce an sanya mana liman domin mu koyi da shi. To idan ya saki hannu ko ya ɗora a ƙirji, dole ne kai ma sai ka yi koyi da shi ko kuwa? Daga Nura Rimin Keɓe.
To ba an ce ba ne, hadisi ne tabbatacce, inna ma ju'ilal Imamu li utamma bihi, an sanya liman dan ai koyi da shi. In yayi ruku'u ku yi ruku'u, in ya ɗago ku ɗago, in yayi sujada ku yi sujada, in ya ɗago ku ɗago, kada ku yi kafin yayi kuma kada ku yi tare da shi. Masu bin liman iri uku ne, akwai wan liman, akwai sa'an liman, akwai ƙanin liman. Wan liman shine mai shiga gaban liman kafin ma ya ruku'un kai kayi naka, to wannan ba daidai ba ne. Haka akwai wanda suke ruku'un tare da liman, akwai kuma wanda sai liman yayi yake yi, da haka haka ya kamata ka yi. Idan liman wani abu ne ya tabbata a sunna shi baya yi, kamar jalsatul istiraha ana yin sa lokaci bayan lokaci, ɗora hannu a ƙirji ya zama baya yi, to kai kana iya yi tunda sunna ce. Baya cikin farillan sallah ko rukunan sallah, yana cikin sunnonin sallah ne wanda in mutum ya ɗora hannunsa a ƙirji yana da lada mai yawa tunda ya tabbata hadisi annabawa haka suke yi. Amma mutum ya saki hannunsa ba za a ce sallarsa ba ta yi ba, domin bai bar rukuni ko ya bar farilla ba. Kamar duk littafin da ke gabanka ko ma na waye ka buɗe shi cikin rukunan sallah da farillanta, ba za ka ga cewa yana daga ciki ɗora hannu a ƙirji ba. Amma sunna ce mai ƙarfi mutum ya ɗora hannunsa akan ƙirji kamar yadda ya tabbata annabi haka yake yi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Har yanzu dai a game da batun sallah. Malam, a waɗansu masallatan idan liman ya yi kabbara ladan ma yana ɗaga murya ya faɗa. A waɗansu masallatan kuma ba a yi. Me matsayin ɗaga muryar? Daga ɗalibinka Muhammad Usman ɗan Bake, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
To asalin ɗaga murya da wani yake yi domin ya jiyar da jama'a idan liman ya samu larura ne muryarsa ba ta kaiwa. Domin ya samo asali ne daga hadisin Sayyidina Abubakar lokacin da suke sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai ba sa jiyowa, sai ya zama shi yana ɗaga muryarsa don ya isa da mutane abin da Annabi ya yi. To daga nan malamai suke ganin idan har liman ya zama cewa jama'a ta taru da yawa muryarsa ba ta kaiwa yadda za a jiyo, Ko shi liman ɗin ko kuma wani ya dinga ɗaga murya yana jiyar da jama'a ga yadda liman yake, wannan babu laifi. Amma idan akwai sifika, jama'a suna jiyo muryar liman, to ko ba a da buƙatar lalle sai ladan ya ɗaga muryarsa ya jiyar da jama'a, tunda muryar wanda ake son a koyi da shi ɗin ana jinsa, shine liman, kuma muryar tasa ta wadatar da kowa yana jiyowa, a nan ba a da buƙatar sai kuma wani ya ɗaga muryarsa.
Na'am. Daga Aminu Ali Adamu Ke Bale, ƙaramar hukumar Rogo. Shi kuma ya ce, menene hukuncin wanda ya ce da wani mahaukaci?
To ba mahaukaci ba ne, ka kira mutum da kalmar mahaukaci cin mutunci ne. Shi yasa da kafirai suka ce ya ayyuhar lazi nuzila alaihi zikiru innaka lamajnun, Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa ma bi sahibikum min jinna. Saboda haka kalma ce ta kafirai da suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mahaukaci ne. Allah ya ce ba mahaukaci ba ne. Kaga ashe cin mutunci ne kenan ka kalli mutum da hankalinsa da kamalarsa ka ce masa mahaukaci. Da haka wani ka gaya mutum haka, ka ɗau alhaki, ka je ka nemi afuwarsa.
Dan Allah malam, ka koya min a hankali yadda ake wankan tsarki. Mijina ya ƙi ya koya min kuma ya ƙi ya bar ni in je in koya.
To wajibi ne idan mutum ya auri mace ya koya mata ilimin yadda za ta bauta wa Allah. Da abin da ya zama farilla na ainihi a kanta, wajibi ne mijinta ya koya mata, ko ya ɗauko wanda zai koya mata, ko ya ba ta dama ta je ta koya. Amma ba daidai ba ne mutum yana zaune da iyalinsa tana cikin jahilcin yadda za ta bauta wa Allah. Wannan wato laifi ne babba mai girma wanda kuma ana iya raba aure saboda shi. Bata sani ba, ba a koya mata ba, ba a koyo an koya mata ba, ba a bata dama ta koya ba, to ba bai halatta ba a musulunci. Yadda ake wankan tsarki yana da siga guda biyu, siga ta kamala da kuma siga ta isuwa. Siga ta kamala shine mutum ya aje ruwa a gabansa, sawa'un abu ɗaɗɗan abu ne ko rufaffe, sai ya karkato abin ya wanke hannunsa sau uku. Bayan ya wanke hannunsa sai ya wanke gabansa. Mutum ya wanke gabansa sau uku ko fiye da haka, yadda dai zai tsaftace gaban nasa, sai ya ƙara wanke hannu. In ya ƙara wanke hannu sai kuma ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa ya face, ya wanke fuskarsa, ya dai yi alwala, ya wanke hannayensa, ya shafi kansa da fatun kunnuwa, ya wanke ƙafa. In ya haka sai ya dawo ka kuma ya zuba ruwa sau uku a kansa, ya girgiza kan nasa yadda ruwa zai ratsa gashinsa ya tarar da fatar kansa. Sannan ya wanke wuyansa, ya sauko ɓangaren kafaɗarsa ta dama, ya wanke ƙarƙashin hammatarsa da hannunsa da kwiɓin ƙirjinsa zuwa kwiɓin cikinsa, zuwa cinyarsa, zuwa ƙarƙashin cinya, zuwa gwiwa, zuwa ƙwauri, har sai ya kai ƙasa. Sannan ya dawo ɓangaren hagu, daga kan kafaɗarsa ta hagu ya fara wanke ta zuwa cikin hammatarsa, zuwa ƙirjinsa, zuwa cikinsa, zuwa wato matse matsinsa, zuwa cinyarsa, zuwa gwiwa, zuwa ƙwauri, zuwa ƙasa. Sannan ya zuba ruwa a bayansa ya cuɗa, sannan ya zuba ruwa duk jikinsa gaba ɗaya, shikenan ya gama wanka. Ko kuma siga ta biyu wacce tafi sauƙi shine mutum in ya wanke hannunsa, ya wanke gabansa, ya sake wanke hannunsa, kawai shikenan sai ya fara wanka jikinsa daga sama. In yayi niyya ya wanke kansa kawai sau uku, ya wanke jikinsa gaba ɗaya, ya tabbata ko ina ruwa ya taɓa, yana cuɗa yana zuba ruwa ba tare da la'akari nan ne dama ko hagu ko ƙasa ko sama ba, ya tabbatar dai babu inda ruwa bai taɓa jikinsa ba. Wannan shi ake kira sigatu ijza, wato wanda in ka yi ta a hakan ma ya yi, amma dai an fi so ka yi daki-daki ɗin can, tunda shi ma daki-dakin a ƙarshe dai abin da ake buƙata shine anniyatu wa ta'amimul jasad bil ma. Ka yi niyya kuma ka tabbatar babu inda ruwa bai taɓa ba a jikinka. In kai wannan biyan kaɗai ma ya ishe ka a matsayin wanka. Niyyar wanka da kuma tabbatar da cewa babu inda ruwa bai taɓa a jikinka ba. Ko da bakin teku ka je kai niyya ka fantsama cikin ruwa, kai nutso, ka ɗago, to shikenan ka yi wanka, domin ko ina ya samu ruwa a jikinka kuma ka yi niyyar wanka.
Masha Allahu. Malam, mun gode ƙwarai da ka samu damar halartar wannan shiri da kuma amsa waɗannan tambayoyi. Muna roƙon Allah ya mana arziki da gane da kuma yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da Alhaji Kabir Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da ke ɗaukar nauyin kawo muku, da duk masu bada gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من